Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 17. A razana take kallon shi, bakinta na rawa kamar wata bata san da tafiyar tasu ba. Ta ce, "Ya Musin, ka rufa min asiri, ka bar ni a gidan nan don girman Allah. Kwana 2 kacal zan ƙara, zan taho da kaina." Tsaki ya fusace ya wuce wajen ajiyar kayan nata, ya gaba da shirya komai ba na tafiyar. Wani zakin ya kuma ja yana kwafa. Wani yankin akwati ya jawo ya shiga da kayanta a ciki. Duk wanda hannunsa ya kai kai jawowa kawai yake. Sai da ya cika shi ta mai rufa ya kuma jawo wani ya cika. A haka sai da ya cika akwati uku, shi ma gajiya ya bar shi kawai. Hannunta ya ja da ƙarfi ya fizge ta zuwa falo, ganin har lokacin babu kowa da ya fito. Ya sa shi ci gaba zanta zuwa cikin motarsa. Nan ya buɗe ya jefa ta ciki ya rufe ta, sannan ya koma ciki ya ringa jido akwatuna har ya gama loda a motar, sannan ya rufe ya shiga ya tada. Kuka kawai ta fashe da shi tana kallon irin wannan ƙarfin hali da Musin yake gwada mata. Ƙatuwar budurwa kamar ta, amma yake yi mata duk yanda ya ga dama. Ita kan gaskiya ta ya takura wa rayuwarta. Ya kamata a ce zuwa yanzu ya shafa mata lafiya. Gudu yake shirarawa bisa titi tamkar wanda aka biyo. A tsorace take duban sa, ganin fuskar tasa babu annuri ya sa ta saka fuskar ta da cikin cinyoyinta. Wani ya sa ya Musin ke da bakar zuciya ne. Ta ji yayi wani irin taka burki sai da ta hantsila. Baya ta da da ƙarfin tsiya. Cikin tsananin firgita ta fada jikinsa ta kankame shi. Jikinta sai rawa yake yi. Wani iri ya ja jikinsa da sauri ya hankaɗa ta yana, "Ke baki da hankali ne? Baki ga tuƙi nake yi ba?" "Ya haƙuri yaya, tsoro ne ya kama ni." Da kuma cewa kun ba har suka isa Kaduna. Kamar daga sama ta biya ce, "Me tsakaninku da Mubarak? Ko me ya haɗa ku jiya?" Kallonsa take ko giftawa babu. "Tambayar ki fa nake yi, shine kika tsare da ido ko?" Baki ta tura gaba ta ce, "Ba komai." "Idan baki buɗe baki kin yi magana ba, zan saba miki yanzun nan." Shiru ta bata ce komai ba har a lokacin. "Ba kya son taimako na kenan ko? Shi yasa kika yi banza da ni ko? To ku kuka sani, ku ƙara da can, ai dama kin saba." Jan abin da ya ce ne yasa ta fara magana a hankali cike da nutsuwa. Ta zayyano masa tun daga fara soyayyar jiya da abin ya faru, wanda ita ma bata san dalilin faruwar hakan ba. Ta ƙara da cewa, "Shi yasa ba na so na tafi yau. Shi yasa ban so na tafi yau ɗin ba. So nake na tsaya na ji daga gare shi. Saboda so nake komai ya daidaita kafin in bar Abuja, amma ka kika bani damar hakan." Shiru ya yi na tsawon lokaci kamar ba zai ce kuma ba, sai can daga baya har ma ta cire rai da cewa zai ce wani abun. Sai ta ji ya ce, "Ki rabu da shi kawai. Ki ɗauka ma ba ku taɓa son juna ba, ina ga abin zai fi muku tunda ya nuna ba zai aure ki ba. Gara ki saya wa kanki mutunci." Kai tsaye ta ce, "A'a yaya, ba zan iya ba, ina son ya Mubarak. Ba zan iya rabuwa da shi ba, ina son in yi aure yaya, ina buƙatar in yi aure. Ka duba ka ga yanzu shayi da ƙanwar bayata, amma ta yi aure, ni haka zan ta zama? Kun ce sai na gawan masters, abin da ko farawa ma ban yi ba. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ya Mubarak ba." "To ma wai yaya, idan na rabu da ya Mubarak, wani kake da shi da zaka bani ko ni ina da wani?" "Ba ni daga kowa. Wallahi a yanzu ba ni da kowa sai shi ɗin, kuma ina da burin aure." "Ok, sai ki aure shi ɗin mu gani, tunda ya ce baya yi. Idan dole zaki masa, ai sai mu saka ido mu ga ta yanda zaki aure shi dolan. Mara hankali kawai, sha sha sha. Ana gaya miki Allah kina rintse ido. Ke kenan kullum ana ga Annabi kina ga Michael, dan ba kya son rahama ko? Wasan ki har yanzu baki san rayuwa ba ko? Baki san abin da ya dace da ke ba. In ban da jaraba ma, ni na taɓa jin inda namiji ya ce baya son ka, ba zai aure ka ba, amma ka ci gaba da nanike masa da rashin zuciya. Wannan abu ai daban haushi yake. Ke dai kamar wanda ta rako mata duniya haka kike. Hidimar kan hidimar ki, kin mai da rayuwarki wasan kwaikwayo.
Daga wannan episode ɗin sai wannan. To ai shi kenan, sai ki je ki ta yi. Har suka yi ta Zaria bai kuma kula ta ba, kamar babu wani mahaluki a cikin mota. Mom kuwa ta yi murna sosai ganin 'yar tata, haka sai ta tarere ta cikin nuna kulawa, musamman ma da ta fahimci kamar akwai abin da ke damunta. Haka Dad ma ya dawo suka ci gaba da nuna mata kulawa, ba kamar ma Dad ɗin. Bayan kwana 2 har lokacin Mubarak baya ɗaukar wayarta. Kullum cikin kiranta take yi da yi mishi ta kama a banza jiya yau, babu wani ci gaba. Daga baya ma sam sai ta daina samun sa, da alama ya yi blocking ɗinta. Haka ta zama wata sukuku, babu walwala, babu sukuni, duk irin kulawar da iyayenta ke bata. Abin da ya shi da nan ya samu mom suka tattauna, ta ce ya yi wa Muhibba magana, kila ta gaya mishi matsalarta. Hakan kuwa aka yi, har ɗakin tebi da cikin rarrashi yake tambayar ta abin da ke damunta. Nan ta sanar da shi duka abin da ke tsakaninta da Mubarak. Ta ƙara da cewa ita bata san me ta mishi bai canja ga baki ɗaya. Nan da ya kwantar mata da hankali ta yaje mata alƙawarin cewa komai zai daidaita insha Allah. Nan ya bar ta a ɗaki zuciyarta wasai. Tana ji kamar mata auri Mubarak ɗin ta gama ne. Jinjina abin mom ta don ita Umma bata taɓa gaya mata abin da yaran suke ciki ba. Nan ta kalli da ta ce, to ina ga bari in kira yaya Hassana mu ji abin da ke faruwa. Na san ita kila tana da masaniyar komai. Nan ta kira Umma, bayan gaisuwa da ya hira ta shigo mata da zancen mai da Mubarak. Cike da mamaki Umma ta nuna san bata san da zancen ba. Amma bari cewa abban su magana. Ai wannan ba zancen waya ba ne, zuwa za su yi gabaki ɗayansu har Mubarak ɗin can Zaria domin a tattauna abun. Domin kuwa abun murna ne. Washe gari kuwa gabaki ɗayansu suka ɗunguma zuwa Zaria, inda aka zauna meeting gabaki ɗaya yaran zaune a ƙasa inda manya ke bisa kujera. Bayan an buɗe taro da da nan abu ya kalli mai ya ce ta musu bayanin abin da ke faruwa a tsakaninsu. Tsawon wani lokaci suka ɗauka suna soyayya babu wanda ya sani. Cikin faduwar gaba mai bata warware musu zare da abawa tana yi tana kallon fuskar Mubarak, wanda take a ɗaure ta kamar bai taɓa yin dariya ba. Kowa sai da ya jinjina lamarin a falon banda Muhsin da ya riga ya san komai. Kawai takaicin Muhibba ne ya ishe shi. Ji yake kamar ya makure ta yadda take watsa a kanta. Haka a kan namijin da ya ce baya yi da ita, amma har ake wani zaman meeting saboda zub da kai. Na abu ya juyo kan shi uban gayya. Mubarak buɗe bakin shi sai kallon ta ya ce, ni da ke muka soyayya? Lallai ba ki da hankali, saboda na jawo ki a jiki kina ruwata na ɗauke ki kamar shahida, shine za ki ɗauka san ki nake ko? Kin yi kuskure, tunanin ki bai baki daidai ba, don ni ina da wacce zan aura. Ni ban taɓa jin son ki ba ko na sakan ɗaya in ban da san yar uwantaka. Umma ce ta daka masa tsawa ta ce, kenan ƙarya take maka ko? Ni na san mai ba za ta taɓa tsara maganar nan haka ba. Sai dai idan yaudarar ta kawai kake so ka yi, shine kawai. Dan ne ya katse ta da cewa, a Hassana, ai ba a soyayya dole, bare kuma aure. Tun da ya ce shi bai so ta bayan magana ta ƙare. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi, shi kenan. Da haka da ya taro ya watse, kowa zuciyarsa babu daɗi. Ba su kwana ba a ranar suka juyo zuwa Abuja. Muhibba kuwa kukan bakin ciki take kamar ta rataye kanta ta wuta da wannan bakin ciki. Ta yi kuka kuwa kamar idanuwanta za su tsiyaye. Haka lokaci ya ta tafiya, bayan wani lokaci. Ni fa kin ga yadda rayuwa ta da ke yadda duniya ta karanta miki kalar karatunta. Ya kamata a ce yanzu dukkan darussa sun shiga jikinki don amfanin kanki. Idan ma za ki ƙyale shirman Muhsin da daɗinki, kina cewa sai kin yi masters ki tsaya ki nemi mijin aure, to ki ƙyale, saboda wannan ra'ayinsu ne, babu inda zai kai ki sai halaka. Ina mamakin ra'ayin Muhsin don gara dad ɗinki, tunda shi salamun ƙaulin ne, amma Muhsin bayan mu babu mai ƙaunar ki sama da shi. Yana son ki, yana ƙaunar ki tun kina cikin ciki na. Dukkan wanda zai gaya miki gaskiya komai ɗacin ki, komai ɗacin ta, ba ki da masoyin da ya wuce shi. Dukkan wanda zai gyara miki idan kin yi ba daidai ba, ba ki da mai son ki, ba ki da mai son ki fiye da shi. Dukkan wanda zai koya miki da'a Suturta jikinki da sanin ciwon kai ba ƙaramin ƙaunar ki yake ba. Kuma har duniya ta naɗe ba za ki sami ƙaunar ki sama da shi ba, saboda ya san zafin ki, ya san ciwon ki. Kada ki ga kamar mutum yana matsa miki, wallahi lazim gata ne yake miki babba. Kullum burin shi kada ki tashi a ballagazar mace. Na haka lokaci yayi da ya kamata ki fara sauraron masu son ki har Allah ya sa a dace da nagari wanda ya zo da niyyar aure, sai ki ya tara kafin ki je ki haɗu da wanda ya ci uban Abdul a shedanci. Allah ya ƙara rayuwarki albarka. Mom ce ke ce mata wannan dogon nasihar tun tashin su yau da safe, saboda ta gaji da ganin yadda Muhibba take a kullum babu wani ci gaba. Duk wanda ya zo sai ta kore shi, fata-fata take mashi ta ƙi kula shi. Tun da ta shiga ɗaki ya ta gama ɗabi'un da take yi wanda ta saba yau da kullum kafin ta kwanta, ana maganar mom take. Abin ya tsaya mata sosai a ranta. Kenan duk duniya babu mai ƙaunar ta sama da yaya Musin. Shi yasa kullum cikin saita ta yake da bi mata haƙi. Shi yasa yake bin rayuwarta daki-daki don ganin ta inganta. Me yasa tuntuni bata gane hakan ba? Wata zuciya ce ta ce, ko kin gane me amfani? Ba aure zaki ba tunda ba son aure yake miki ba. Sai yan uwantaka kawai dai. Kawai dai Allah ya kawo min nawa ni ma dan na matsin ya auren nan. Ni ma an zauna waje ɗaya. Duka a zuciyarta take wannan sake-saken. Tun daga lokacin ta nutsu take sauraron maza jefi-jefi, musamman idan ta ga akwai ruwan kamala a tare da kai, kuma idan yaya Musin ya yi na'am da kai. Tsaye yake a ofis ɗin shi tare da budurwar shi tana ba shi labarin sabon saurayin da Muhibba ta yi. Kawai girgiza ya ce mata, Plan B za mu yi aiki da shi. Idan bai yi ba sai mu tafi Plan C. Sannan ki tabbata komai ya tafi daidai. To yallaɓai, ta faɗa kanta a ƙasa. Wata irin muguwar dariya ya kwashe da ita yana ayyana yadda zai mai da rayuwar Muhibba yadda yake so. Alamin ne saurayin da ta fara kulawa, baban shi minista ne, kyakkyawan saurayi ne mai ji da kuɗi da boko, ga kamala da mutunci. Abuja suke zaune amma asalin su yan Zaria ne. Wajen bikin yar kawan mom suka haɗu, soyayya take nuna mai sadaran kadan. Shi kuma a nashi ɓangaren yana mugun santa. Komai da rawar jiki yake yi idan dai a kanta ne. Baya haɗa ta da kowa. So tattali kulawa babu wanda baya nuna mata. Idan ya zo wajenta kamar kada ya tafi haka yake ji. Komai Muhibba har 'yan gidansu suka sa mai suna mai Muhibba. Cikin farin ciki yake amsa suna, har kyauta yake maka idan rabonka ya rantse. A haka har magana ta miƙa sosai inda Muhibba ta saduda za ta auri Al'amin ko babu komai yana mata sanda ba zai wulaƙanta ta ba. Musin ma ya yi na'am da shi. Magabata ne suka shiga maganar inda aka kawo gaisuwa aka tsaye da rana bayan ta gama sabis za a yi. Ba ƙaramin farin ciki Alamin ne ba. Har ƙwarya-ƙwaryar liyafa ya haɗa na murnar samun Muhibba da yi. Ita ma a hankali ta fara sakewa da shi ganin irin son da yake mata. Amma ko da wasa ba ta taɓa ba shi labarin Abdul ba, balle Mubarak da abun kunya a soyayyar da ta yi da shi. Wata rana suna zaune a garin suna hira cikin farin ciki, Alamin ne ke ta tsara mata inda bikinsu zai kasance da inda za su zauna da honeymoon ɗin da za su je. Ƙarar message ne na WhatsApp ya ji ya shigo. Fudo wayar ya duba. Abin da ya gani ne ya sa shi zaro ido kamar idon shi zai faɗo ƙasa. Jikin shi ne ya kama rawa har wayar ta faɗi ƙasa. Haka nan ta ji gabanta na faɗuwa, dukawa ce ta ɗauki wayar daga ƙasa. Abin da ta gani ne ya razana ta, hotunanta ne da Abdul a wajen birthday ɗin shi. Jikinta ne ya kama rawa, ƙwalla na tsiya daga idonta, kuka ta rushe da shi. Tashi ce tsaye, rai a ɓace, idanuwan shi shi ma sun yi jajir. Ya tashi tsaye shi ma. A razane yake kallonta. Wato ni zaki ninki baibai ko? Ungulu da kan zabo zaki mun. Dama ke sauran gayu ce, kina abu kamar mutuniyar kirki. Gaskiya kin yi asarar rayuwa, kuma wallahi ko son ki zai kashe ni.
Ba zan yi auren tambaɗaɗɗiya irin ki ba. Allah ya tsare ni da auren. Allah ya tsare ni da auren ragowa dattin zina, tambaɗaɗɗiya kawai. Abin da zan gaya miki shine daga yau ki kaddara ma ba mu taɓa sanin juna ba. Motar shi ya shige ya bar gidan, zuciyar shi na mai kuna. Bidiyon da ya buɗe ya ƙara gani, abin ya ƙara girgiza shi. Godiya ma Allah da ba sai da aka yi auren bai gane, kuma ya gode ma kowaye da ya turo mai wannan bidiyon domin ya fidda shi a wannan masifar ta auren mace watsatsiya. To Allah ya sa mu dace. A nan zan tsaya, sai a wani lokaci na gaba insha Allah.